أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin Suratul Hijr kamar yadda muka yi a satin da ya wuce. To mun gangaro karatu inda muka bayani akan cewa shi Allah Tabaraka wa Ta'ala ke cewa mu muke rayawa, mu muke kashewa, kuma mu ne muke gajewa. Ita ce aya ta 23 a cikinta. Ba a nan muka tsaya ba, mun tsaya gaba ne. Wato Allah Tabaraka wa Ta'ala ke cewa inna lanahnu nuhyi wa numitu wa nahnu alwarisun. Ku buɗe aya ta 23. Mun yi karatun amma zan ɗauko a kanta. Allah Tabaraka wa Ta'ala ke cewa wa inna mu lanahnu nuhyi wa numitu, mu ne muke raya mu kashi, in ji Allah, ba ku kuke yi ba. Kuma wa nahnu alwarisu, kuma mu muke gaje duk wani abin da yake doron ƙasa. Kenan babu wani abin da ɗan adam ya mallaka a duniya, duk na Allah Tabaraka wa Ta'ala ne. To haka ma ranka wanda kake tunƙaho da shi, Allah ya ce nashi. Kuma rayuwarka da kake tunƙaho da ita, Allah ya ce ita ma rayuwar tashi ce, ba taka ba ce. To haka ɗan adam me yake da shi? Shine bai da komai. To shi yasa a can baya Allah Tabaraka wa Ta'ala ke cewa hal ata alal insani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Dan adam wani lokaci bai zo masa ba a zamani wanda a wancan lokaci ba abin ambato ba ne, ba a ma san da shi ba. Kenan a matsayinka da ɗan adam akwai lokacin da babu kai. Duk kuma wanda a da can babu shi, to kuma bai da wani ƙarfi a rayuwa. Domin in dai ya samar da kai akai, to kuma baka isa ka wanzu a duniya ba. To shi yasa wanda yake ba samamme ba shine Allah. To shi kuma ba samar da shi akai ba. To shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala baya karewa. Shi yasa Allah ya kira kansa shine na farko, kuma shine na ƙarshe, kuma shine a bayyane, kuma shine a ɓoye, shine a bayyane kuma shine a ciki. Duk yanda kake tunani haka ne, duk yanda tunaninka ya saba ma an wuce gurin. Kai ba yanda za ka yi, duk abin da ka tuna an wuce gurin. To wannan shine Allah. Amma ɗan adam rayuwarka na hannunsa shi Allah. Duk da cewar Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin hikimarsa bai faɗa ɗan adam da zai bar duniya ba, to sai aka ɓoye masa ita domin ya taimaka masa. Yanda aka ɓoye wa ɗan adam ranar barin duniyarsa, haka aka ɓoye masa kuma ya ga Allah ɗin, sai ya zama masa gaibi don amfaninsa shi. To kuma sai aka ɓoye masa wuta, aka ɓoye masa aljanna, shi ma domin amfaninsa. Abin da yake riskar waɗannan abubuwan imani ne kaɗai. Duk da mutuwa a zahiri ɗan adam yana ganinta, don yana kallo ana yi, kuma yana kallo al'umma suna shuɗewa. Fi zahibina al-awwalina min al-quruni lana basair. Yace lima ra'aitu mawarida lil mauti laysa laha masadir, wa ra'aitu qaumi nahwaha yamdil asagir wal akabir, la yarji'ul madi ilayya wala min al baqina ghabirun. Kenan a taƙaice ɗan adam ya fahimta cewar Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewar fi zahibin al-awwal, ba Allah ba, wani daga cikin mawaƙa ne kai gabanin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake magana yake cewar al'umma da suka shuɗe ta farko, wanda yanzu nan ba ma ganin su kuma an yi su, ba ma musu akan cewar an yi su ɗin, domin suna nan baka musu, baka musu an yi kakanka ko da baka same shi a rayuwa ba, baka musu kai ka san da can kana da kaka, baka musu kakanka haihuwarsa aka yana da uba, wannan baka musu. Ba maki wanda ya haifi kakanka yanzu ko labarinsa baka da shi. To amma yanzu kaya da ya yi rayuwa a duniya shi kuma ya tafi. To ke to irin waɗannan al'umma da suka riga suka shuɗe a baya, Allah yake cewar akwai abun, wato mawaƙin ka yake cewar akwai abun lura da kuma hankali a ciki.
Shi da kaga wata al'umma ta riga ta shuɗe, yanzu ba a yi ta ba. Ya ce ta kuma wannan hanyar da suka bi, ga kuma al'umma a gabanka kuma ƙanana da manya suna shigarta, babu wanda baya gani a idanka, kuma za ka tarar ga wata al'umma ita kuma tana ta shiga, tana ta mutuwa ɗin kuma ta hanyoyi da dama, kuma duk mutuwa ɗaya ne. Sai ka ce idan mutum ya so, mut bi saifin au mut bi gairihi, ko ka mutu da takobi a kashe ka, ko ka mutu da wani takobi. Ta'addadatil asbab amma wal mautu wahidun. Sababan mutuwa ne kawai suka yi waita, amma ita mutuwar Allah yake cewa me, wato mawaƙa suke cewa guda ɗaya ce. Kenan mutuwar ɗaya ce, wato ba mutuwa ba ce da yawa, sai dai jama'a iri-iri. Wani ka tara kashe shi za a yi, ko babu wanda ya san ya za a iya bar duniya a ciki, babu wanda ya sani. Kamar da Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wala tadri nafsun ma za ta ksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Kamar inda rai bata san me za ta yi gobe ba, haka kuma ran bata san wace ƙasa za ta mutu ba. To haka kuma babu ran da ta san wace hanya za ta mutu aka babu. Wayannan abubuwan da aka ɓoye wa ɗan adam domin amfaninsa shi matsayinsa na mutum, to shi sa aka ɓoye masa wannan, aka ɓoye masa Allah kuma. Da haka ba a iya ganin Allah sai dai imani da gaibi. Ina fata an fahimta. Annabi Musa alaihi salatu wassalam yake cewa yana so ya ga Allah. Allah ce a baka iya gani na, amma walakin unzur ila jabal, ga dutse can ka kalle shi, fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Idan dutsen ya tabbata inda yake, yanda yake ya tabbata a haka, to zaka iya gani na. In kuma ya gagara tabbata, ka san gani na zai wahala gare ka. Falamma tajalla rabbuhu lijabal ja'alahu me dakka wa kharra Musa sa'iqa. Abinda Allah tabaraka wa ta'ala nuna ga wannan dutsen girman mulkin sa ne kadai, kawai sai ga mulkin dutsen ya ragargaje, Musa kuma ya faɗi ya suma. Saboda shi Allah ba a ganin sa, shi ma saboda amfaninka, shi yasa yin imani da shi yake da lada. Domin duk abin da ake bayani akan imani, to shi kuma ba wani abu ba ne da idonka yake iya gani ba, wani abu ne da baka iya ganinsa, kuma wala Allah hannunka ma bai taba shi ba. Shi yasa ka imani da Allah tabaraka wa ta'ala, ka imani akwai wuta, ka imani da aljanna, ka imani da mala'iku, ka imani da kaddara alherinta da sharrinta, kuma wanda yake kaddarawan Allah da baka gani ne. To wayannan abebaɗe su ne suke tattara da su mai da kai mutum. Duk ka imani da su, shi ake kira imani. To amma ba in ka duk kuma abin da sai da ka gani karara, to ai wannan kuma ba ya maganar imani ba ne, don baka buƙatar ta, baka buƙatar kai imani akwai wuta a duniya, ba wanda yake buƙatar imaninka. To dukkanin rayuwa ta ɗan adam Allah yake cewa mu muke raya shi, shi kuma rayuwar wanda muke jin daɗin ta yanzu, kuma Allah yake cewa shi Allah shine Allah zai khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ce shi ya halarci mutuwa, shi ya halarci rayuwa, kawai dan a jarrabawa ya fi ku yawan aiki, kyautata aiki a cikin ku. Shi yasa kana zaune sai ka tarar wasu mutane sun mutu, wasu kuma mutane an haife su a lokaci guda. Wasu gurare suna ihu, wasu suna kuka, wasu suna murna, kuma duk Allah ya musu daidai. Wannan ka san shi Allah tabaraka wa ta'ala waye shi. Yau yanzu akwai garuruwan da yaƙi ake yi, wasu garuruwan yanzu suna zaune, wallahi kowa jira yake wani lokaci bam zai sauka a kansa, ba shi da tabbas, kawai jira yake yaushe bam zai sauka a kansa. Wani yana jira yaushe za a harbe shi, haka yake tauraro kawai. To wasu kuma suna nan suna jira shi kuma yaushe za a yi budget, shi kuma abin da yake gabansa kenan. To kuma duk waɗannan abubuwan da kake ta kallo, wani yana kallon ta faɗi, wani kaza, duk waɗannan kuma Allah ne duk ya yi su kuma daidai ne. Domin in ka ɗauki abin da zafi, to sai a gaya maka cewar ita kanta duniyar ba komai ba ne a wurin Allah. Manzala ke cewa mal'unun wa mal'unun ma fiha, an tsine mata ma duniyar, sai mu ga sai mai to ita duniyar Allah ce tsinanniya ce, in ji manzon Allah. Ya ce wa mal'unun ma fiha, abin da ke cikin ta ma duk an tsine mata, in ban da zikirin Allah da abin da ya jibince shi.
Ko kuma ka zama malami, ko kuma ka zama kana koyan karatu. Amma duk bayan wannan, duk abin da ke duniya Allah ce ya tsine mata. Shi yasa ya zo a cikin hadisi, da duniyar ta kai darajar fuffuken sauro a wurin Allah, da kafiri wato makwalwar ruwa ɗaya ba zai sha ba a duniya. To amma babu ruwan Allah, sai ka tarar ga kafiri na jin daɗi, kuma ga wanda yake ya yi imani kuma baya jin daɗin, saboda duniyar ba komai bace, ba ta cikin lissafi. Kawai dai darul amal ne, wani guri ne da aka kawo wa ɗan adam aka ce ya aiki a ciki. Kuma fiha tahyawna wa fiha tamutuna wa minha tukhraju. Daga ciki ɗan adam zai rayu, kuma a ciki zai mutu, kuma a ciki za a tada ita. Shikenan duniyar. Da kuma shikenan sai a tafiyar da ita, sai kuma a zo a ce yanzu ba a labarinta, ita duniyar ta ƙare. Rayuwar da muke jin daɗinta a yanzu, Allah ne ya bamu. Kuma shi Allah tabaraka wa ta'ala da ya bamu rayuwar, duran da ya so zai salabanta. Allah ya ce wa numitu, muke kashewa, wa nahnu alwarisun, kuma mu muke gaja ɗan adam, komai mu gaji. Ba ɗanka bane yake gadon ka, haka ka ɗauka ɗanka ne yake gadon ka. Ka faɗa min abin da ɗanka ya gada ya bar duniya da shi. Babu. Duk abin da kake tunƙaho ɗanka zai gada fa, a ina zai barta? A duniyar. To kuma wa zai gaje duniyar? Allah. Yau tuntuni ake ta ihu akan gado, ni zan gaji kaza, ni na gaji kaza, ni ina son kaza, wallahi kaza na wani. To kuma duk ka gama samun wa'annan abubuwa, kuma za ka mutu a duniya ka bar su. Babu abin da ka isa ka bar duniya da shi, babu. Hatta abincin da ya shiga cikin ka wallahi sai ya barta. Hatta numfashin da ka shaƙa, in ka shaƙa sai ya fita. Ruwan da ka shaƙa sai ya fita. Abincin da ka ci sai ya tafi. Ƙarshen ta jikinka ma gaba ɗaya sai ya ƙare ya koma ƙasa. Kama ba da ana awwala khalqin mai nu'idu, yadda muka fara farkon halitta haka za mu mai da shi. Dama ƙasa ce kai, to kuma ƙasar za ku koma. To wannan shine fa bil adama. To shine babu wani abin da yake da shi a duniya da zai tunƙaho da shi ya ce kaza. Duk waɗannan abubuwan da kake kallo a duniya, wallahi inda ka san ana wasan kwaikwayo ne kawai. To shi sa ba a hana mutum baƙin ciki ba, amma ya baƙin cikin da zai samu lada. Ba a hana ɗan adam farin ciki ba, ya farin cikin da in yayi shi zai samu lada ne kawai. To amma babu wani abu a duniya wanda zaka kalle ta yanzu ka ce wai wata aba ce wacce take wai wani mai ƙarfi, ko kuma wacce take wani tasirin kirki. A'a. To shi yasa annabawan Allah da kuma al'auliya da suka shuɗe a baya suka fahimci mai duniyar. Imamun Nawawi cikin waƙar yake cewa inna lillahi ibadun fatana, yace tsallaqu duniya wa khaful fitana, ce nazaru fiha falamma alimu annaha laysat li hayyin watana ja'aluha lujatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufun. Cewa Allah yana da wasu bayi irin masu hankali da hangen nesa kuma mutanen kirki. Duniya sun mata saki uku domin sun ji tsoron fitinarta. Sun kalli duniyar lokacin da suka fahimce ta cewar ba gurin zaman mai hankali ba ne. Sai suka ce kawai wannan duniyar muna kallon kawai teku ne, kawai ruwa ne, bari mu ɗauki ayyukan alheri mu don mu yi amfani da ta zama ita ce jirgin ruwa ko kwale-kwale wanda za mu tsallake wannan ruwan kawai mu je ga gaci inda ya kamata mu tafi. Amma duk abin da kake ta kallo a duniya da rashin tausayi da ake a duniya da hauka, kaga an riƙi duniyar kawai kai ka ce daga ita babu wani abu kuma. Kaga ɗan adam yanzu duniyar ta kai ga cewar kowa gaba yake da kowa. Wannan na gaba da wannan, wancan na gaba da wancan, wancan na so ya halaka wannan, wancan yana so ya saci kaza, wancan yana so ya cuci wani. Kuma a cikin wani rayuwa kuma ɗan ƙanƙanin rayuwa wanda Allah tabaraka wa take cewa mata'un qalil, wata rayuwa ce yar ƙanƙanuwa wanda inda ɗan adam ya san mecece wannan rayuwar wallahi ba zai damu da ita. Shi yasa manzala ke cewa fattaqu duniya wa taqun nisa, yace wallahi ku ji tsoron duniya. Allah Qur'ani Allah ke gama wala taguran da kuma alhayatud duniya, kar ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku. Domin manzala ke cewa inna duniya khadiratun hulwa, yace koriya ce duniya da kake kallanta kuma zaki gare ta. Kawai koriya ce, ado ce take baka, amma babu komai a cikinta. To shi yasa duk lokacin da kake cikin wannan duniyar kayi abin da zai baka lada kuma ya ɗora ka a hanyar da zaka shiga aljanna kawai.
Daga cikin abubuwan da zaka samu lada a ciki shine ka fahimci me ya kawo ka duniya. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Kawai abin da ya kawo ka duniyar, dalilin da yasa Allah ya halicce kai kaka duniya, kawai ka bauta masa ne. Shi din zaka bauta ba wani ba. Sai ka ce ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ba kwaɗayi nake da shi kai ɗan adam wai ka ci da ni ba, ka bani arziki, a'a, wannan ba a buƙata a wurinka, dan ba ma me zaka ba ba ka iya ci da kanka, Allah zaka iya ciyarwa. Shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala ai huwa yut'im wa la yut'am, shi ciyarwa yake ba a ci da shi. To amma shi ɗan adam ci da shi ake yi, kuma bai da abinci da ya sani nashi bai da shi. Domin babu wani abinci da ɗan adam yake ci face ya tara Allah ya aje masa ita a duniya. Babu kuma wanda ka zo da shi kai, ko kuma wanda ka kirkire shi cikin abinci baka da shi. Sai dai wanda Allah tabaraka wa ta'ala zo maka da shi a duniya ya aje maka, wanda laka cewa qaddara fiha me aqwataha, wanda Allah ya riga ya kaddara abincin da za a ci a cikin duniya kafin Allah tabaraka wa ta'ala ya taho da kai. To ina ne menene yake damun jama'a? Kuma kowa duk ya ruɗe a duniyar, kowa ya zama wani iri, kowa ya haukace kawai. An yi wa duniya wani irin ruko, kai ka ce daga ita sai ita ɗin, kuma kana kallo ta kubcewa waɗanda suka fi ka ruko ka. Na faɗa muku kwanakin baya wani bawan Allah ke cewa wallahi shi akwai wani abubuwa da yake damun shi akan ma'una ta duniya da kuma ma'una na lahira. Ya ce wallahi tallahi, ya ce duk wata ma'una ta duniya wanda ya riƙe ta sai ya samu wani fajiri ya riga shi samunta. Shi ne abin da ke damunsa. Babu wani abin da za ka samu a duniya sai ka samu wani ɗan iska. Na ga za ku fahimtar wata kalmar ɗan iska. Duk abin da kake tunani wai ka samu a duniya, wallahi wani ɗan iska ya riga ka samu. Ya ce to shi kuma shi abin da ke damunsa kenan. A ce zai gama kokawarsa sai ya runguma abin da ɗan iska ya riga shi samu. Ya ce idan kuma abin alheri ka riƙa, shi kuma ba mai taimaka ma. Daga lokacin da ka runguma alheri ka ce za ka yi, to kuma duk duniya ba wanda yake taimaka maka. Yanzu kuma matsalar ka ce kai. Idan kuma ka rungumi shari an riga ka, kuma wanda ya riga ka ɗan iska ne. Idan dukiya kake ji, wanda ya riga ka samun ta ɗan iska ne. Zai yi wahala a ce kana da dukiyar da ƙaruna take da shi, wala zai wahala. Dan nawa kake da shi? Kuɗin da kwanan nan kawai da an motsa dala sai ka fara kuka. Saboda kuɗin kaɗin ma wato ba kuɗi ba ne, ƙarya aka yi ma, aka karɓe dukiyarka, aka yi ma ƙarya, aka ce ga kuɗi, aka ce wannan shine dukiyarka. Kuma ka yarda tun da bayan da za ka yi. Ko ba takardu ba ne, takardar ma yanzu an ce ba za ma baka takardar ba. Ana ganin ci baya ne a ɗauki takarda a baka. Da haka ba takardu za a baka ba. Kawai za a zo a tura maka wasu lambobin iska ne kawai. Sai a ce ga kuɗinka tunda baka da hankali. Shikenan sai ka dinga tsalle ka ce shikenan ka samu kuɗi. Wannan ina son ba kula ita ce duniyar, kuma bayan wannan babu wani abu a cikin ta wallahi. Shikenan sai a tattara ka da ita sai ka ta yawo. In an jima sai ka duba sai ka ce wallahi tallahi, sai ka duba account balance ɗinka, ai kana da kaza a iska. Randa wani virus ya shiga banki ya tarwa ya wafin komai na duniya daga can America, sai a zo ni ma uruguwa a guje in ce da kuɗi a banki. Allah kaɗai ne san wanda yake da kuɗi a banki. Ba shi kenan ba sai a ce komai abin nan. A to babu komai tunda yanzu ba ma rubuta ko ana rubuta kuɗinka a rubuce yake, akwai takardar da take banki da ta rubuta ga yawan kuɗinka. Babu wannan takardar. To kuma a irin wannan zamani ka zo kuma ka ce wai duniya ce kuma take gabanka. Shi yasa ake ma bayani cewa irin su ƙaruna wanda Allah tabaraka wa ke cewa wa inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulul quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Allah yake cewa mabudan arzikinsa, Allah ya ce masu ƙarfi mutum 12 ne mafi aƙalla. Na fassara usba da mutum 12 saboda abin da na karanta a cikin suratul Yusuf inda suke cewa nahnu usbatun, kuma su 12 ne ayan annabi Yaqub alaihi salatu wassalam.
Latunu bil usba, bi ma'ana tana nauyaya waɗanda suke akalla mutum 12 masu ƙarfi, da ƙyar suke ɗaga muƙullan na arzikin ƙaruna. Wallahi malam, babu wata fefa da aka bashi aka rubuta a iska, a'a, arzikin. To duk yadda za ka yi dukiya ba za ka kai shi ba. To shi kanshi ƙarunan da Allah ya tashi halaka shi, me yake cewa? Da ya gama kwama lana ka ce awalam ya alam anna Allah qad ahlaka min qablihi man huwa ashaddu minhu me quwwatan wa aktharu me jam'a. Ka ce kai ƙaruna, ka ji ka, kafin a yi ka an yi waɗanda sun fi ka ƙarfi, me kake da shi? In da cire ƙarfi a nan, ku fahimta connection, dan shi ne ƙarfi, ba ana nufin ƙarfin me ƙwanji ba, domin ita dukiya tana ba da connection, sai ta sada ka da abin da kake buƙata. Shi yasa mafiya akasarin al'umma ma, ko a nan ma, mafiya akasari wasu da suke da kuɗin ma amfani yake musu? Ya ba amfani yake musu ba, domin ita dukiya ta zama wa ɗan adam wahala. Kana da dukiya baka shiri da ɗanka, kana da dukiya baka shiri da mutanen unguwarka, kana da dukiya mamanka ta tsine maka albarka, kana da dukiya mahaifinka ya tsine maka albarka, kana da dukiya ba mai ganin mutuncinka. To wannan kuma ina daɗin yake? Wanda kawai kuke mutunci da shi boka, kuma shi ma kuma damar ka yake nema ya halaka ka, da shi da matarka sun shirya. To kuma haka kake yawo, kana da dukiya baka yarda da kowa ba, gani kake kowa kashe ka zai, mai aikin ka zai kashe ka, zai cuce ka, mai waye zai kashe ka, zai cuce ka. Ita ce rayuwar dai. Laqad khalaqnal insana fi me kabadin, an halarci mutum cikin wannan hayagaga da wahala. Haka ɗan adam zai ta yi cikin wahala, yana yawo da abu bai ɗaya suna nauyaya shi, kuma ya ɗauka dukiya ce. Ku duba mahaukaci. Allah ya raba mana dukiyar mahaukaci. To shi kuma mahaukaci ai baka cewa bai da kuɗi, dan zaka samu mahaukaci ya tara buhu, daga nan zai yawo da buhun har sai ran da ransa ya ɗauke. Kuma layi buhun abu bai ne suke cikin buhun, akwai gwangwanaye, akwai ledoji, akwai busasshen kashi, akwai abubuwa da dama ya tara. Shi abin da yake kallo dukiyarsa ne, kuma da ita yake yawo, yana nauyaya shi haka ya rinka yawo da shi, baya ajiye su sai ran da mutuwa ta zo masa. To misalin wannan mahaukacin shine misalin wanda shi kuma yana da dukiyar ya kasa amfana da ita hanyar da ta bashi aljanna. Allah ya sauwaƙe masa hanya shiga aljanna, ma shi gaba ɗaya bai sani, ta zama tana ta bashi wahala saboda wannan duniyar da muke ciki. Duniyar da idan mutum ya mutu yanzu ɗan ƙanƙanin lokaci an daina labarin. Kalli duniyar yadda take. A duniyar da wanda babu ma harkoki na sadarwa, wallahi in mutum ya mutu sai ka tarar shekara da shekaru yana cikin zukatan al'umma domin ya taɓa rayuwarsu. Amma yanzu da mutum ya mutu za a yi car, duk waɗanda suke surutu wani so yake shi ma ya samu kuɗi da wannan surutun da yake. Idan a Facebook ne, bari ya buga ya ce ka mutu domin ya samu comment, ya kuma samu likes, ya kuma ɗan yi musu. Wani kuma ya tsine maka albarka domin a tattaro a kansa, shi ma ya samu more likes, more hatred. Don kana son yawan jama'a, ai an ce wanda yake maƙiyinka kawai shine mutumin da bai damu da kai ba. Amma kana buƙatar mai sanka, kana buƙatar mai ƙinka domin ka tara mai jama'a. To shi yasa zai zo maka da wani abu mummuna domin a zage shi, a tsine masa albarka, wasu kuma su sanya masa albarka irinsa irinsa. Domin da wanda ya tsine masa albarka da wanda ya sanya masa albarka a irin tsarinsa, duk jama'a ta ce, duk jama'a ɗaya ce gare shi. Wanda yake abokin gaba gare shi, wanda shi kuma bai ma san an yi shi. To mafiya akasari masu sa wa'annan kalamat ɗin na wane ya mutu, ko wa'annan kalmomin suke so su yada, amma wallahi baka cikin zukatan mutane. Wannan ita ce duniyar da muke ciki yanzu. Daga nan ba wanda ma ke labarinka. Ɗan ƙanƙanin lokaci sai ka rinka mamaki an daina zancen. Da za ka ga an yi mutuwa, an yi wajen shekara 10, duk inda aka zauna a majalisa sai an yi mazancen wani, a ce Allah ya ji kan wani. Amma yanzu babu wannan. Ɗanka ma baya ma addu'a. Fatawa ce ake tambaya ta, aka ce yanzu malam, Idan baban mutum ya mutu, addu'a dole ka yi ma kullum? A'a, ba dole ba ne, amma baka kyauta a ce baka masa addu'a kullum. Ce a'a, shi fatawar da aka basa, in dai aka yi wa baba addu'a ta makabartan nan, shi kenan. To irin wannan shine irin tunanin da wasu mutane suke da shi. Ya buɗe ya ce Allah ya ji kan baba ko ya ji kan mama, ba zai iya faɗa ba, kuma ɗanka ne. Allah ke cewa nahnu alwarisun, mu ne za mu yi gado. Walaqad alimna almustaqdimin, Allah ce to mun riga mun san wanda suka gabata suka mutu tun baya, kamar da nake muku bayani ran. Akwai al'umma da sun riga sun shuɗe sun mutu, wasu ka san su, wasu baka san su ba. Allah ya ce shi ya san su. Domin wannan baka buƙata a ce sai an kafa maku hujja da shi. Wallahi ka san haihuwarka aka, kuma ka san mamanka ba haihuwarta aka, kuma mamanka ka san ita ma mamanta haihuwarta aka. To da ka san akwai al'umma da suka shuɗe kafin kai ɗin. To wannan al'umma da suka shuɗe kafin kai, wanda yanzu babu mutum ɗaya a cikinsu da yake duniya, Allah ya ce wallahi mun san su. Shi Allah ya san su kuma ya kiyaye da su, kuma ayyukansu babu guda ɗaya da ya kubcewa Allah. Ko aikin alheri suka yi ko kuma aiki na shari, Allah tabaraka wa ta'ala ce ba abin da ya kubce masa. Yana nan yana sane da ayyukansu, kuma kowanne za a yi masa hukunci a kai. Wallahi shi yasa kawai duk yanda za a yi ka shiga aljanna kai, na sha faɗa muku zancen, kada ka taɓa yarda wallahi baka shiga aljanna ba. Kawai duk kullum ka fito ka tabbatar a yau kayi wani aikin da zai shigar da kai aljanna. Duk ranar duniya ka tabbatar akwai wani aiki da ka aikata a yau wanda kake kallon wannan aikin zai shigar da kai aljanna, shi kaɗai. Kuma suna nan da yawa, Allah tabaraka wa ta'ala ya shimfiɗa mana su gashi nan bila adadin, waɗanda za mu aikata mu samu mu shiga aljanna. Amma duniya wa za ka burge? Ba ka burge kowa. Kai ka ɗauka kana burge Allah, ba ka burge kowa, ba ka burge kowa. Waɗanda kake tare da su, daga masu maka hasada, sai wanda suke maka kallon hadarin kaji, sai kuma wanda suke addu alaikum al'anamila min al-gaidi qul mutu me bi gaidikum, sai kuma irin waɗannan ne suke tare da kai yanzu a duniyar. Sai matarka wanda ta gaji da kai, domin lokacin da ka aure ta kana da ɗan ƙarfi, yanzu kuma kai ka san baka da ƙarfin, kai ka sani, ba wai sai an ma sharhi ba, ba magana wani abin da za ka yi. Ka sha maganin baban Aisha bai ta da kai ba, ka sani. To wannan shi ne. To ita kuma da sauran raguwar ƙarfinta, ita kuma Allah Allah take ka mutu domin ta samu wani mutum mai ma'ana. Su ne fa muke tare da su. Ɗanka yana kallon ka ishe shi, wallahi kawai ka damar. Kullum ka zo ka dame shi, me yake cikin wayarsa, daga ina yake, daga dinga za ka rinka damunsa. Shi fa is matured, he's 18, ya san abin da yake yi, ka ƙyale shi. Wannan su ne 'ya'yanka. Da kuma al'ummar da kawai in za ka wuce su ɗaga ya alhacin da ka yi kuɗi, ƙarya suke, kai ka san ba sa san ka. To shi sa wallahi malam, mu nemi aljanna fa. Akwai wani bawan Allah, ba musulmi ba ne, Allah ya masa arziki, ya ce ya gina gidaje iri-iri, ya gina gidaje a garuruwa da dama, kusan ƙasashen duniya ɗaya ɗaya inda bai da gida. Yake cewa to gashi mu na waye gari yanzu a ɗan wani gida yake a cikin Lagos, shi ma na ɓangare a gidan gashi. Ya ce yanzu babu wani ɗa wanda yake tare da shi yanzu, duk 'ya'yansa sun yi kuɗi, sun zama manya, kowa ya kama gabansa sun tafi Turai, matarsa kuma ta bi su, shi kuma yana kan wulciya ya zauna. Ya ɗauki ma'aikata, ya ce shi ya sani har ga Allah duk ba mai ƙaunarsa a cikin wayannan, kuma haka yake tare da su a gida dan dole. Ya san ba su san sa, shi ya sani, su sun san ba sa san sa, su sun sani abin da ya haɗa su shine abin da zai ba su in wata ya mai ya ƙare. Kuma wayannan su za su ba shi abinci, su za su ba su abin sha. Ya ishe ka tashin hankali, wanda ke baka abinci ka san baya san ka, kuma ka buɗe baki ya saka maka abinci a bakinka, ya tura ka kana kewaye da al'ummar da ba mai ƙaunar ka. Inda yau albashi zai tsaya na wata ɗaya biyu, za su fara zani saboda ba sa san ka. To ita kuma 'ya'yan naka sun baje, ba za su ci gaba da rayuwa da wannan tsohon ba. Wani lokacin Sai in yi wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya. Wallahi Allah mun gode ma da kai mu musulmi. Walaqad alimna almustaqdimina minkum, mun san wanda suka gabata a cikin ku, waɗanda sun gabata cikin ku sun mutu, ku ba ku san su ba, amma Allah ya ce mun san su. Walaqad alimna almustaakhirin, kuma mun san waɗanda suka jinkirta ba su mutu ba, wanda za su mutu nan gaba, mun kuma sanar da za su mutu. Allah ya ce mun san su. Kallon ka ake ta yi, duk abin da ka tara Allah ya riga ya san nawa zaka ci a cikin ya rage ba. Kana ta kokawa an ci ma 100,000 ko an ci ma miliyan 100 ko an ci ma biliyan 100 ko abin da ya kama da haka, shi kuma Allah na kallon ka. Allah tabaraka wa ta'ala ya san abin da ya rage ma ka ci a duniya bai wuce 10,000 ba. In ya shiga cikin ka shikenan har abada ka tafi. Wannan dukiyar ka Allah kaɗai ne ya san mai gadanta. In ma sun gada, Allah ya ce wa nahnul warisin, mu ne za mu gado, wa nahnul warisuna, mu ne za mu wannan gada. Kenan duk ma abin da ya faru Allah shi zai gaje dukiyar, kuma shi Allah mai zai da ita, shi ya halicce ta. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala zai naɗe ƙasar, ya naɗe saman gaba ɗaya, ba shi kenan ba. Za a haɗa ƙasa, a haɗa komai, wa dukkata da katan me wahida, gaba ɗaya sai a niƙe su, sai me wal malaku alame wa yahmilu arsha rabbika yawma idhin fawqahum me samaniya. Ko da haɗa sammai da ƙasai sai a niƙe su a wuce. Yawma natsuwi sama ka tsayi sijil kutub, saman ma a naɗe ta shikenan, yanzu ba a santa, kamar tabarma ce sai a naɗe ta shikenan. Allah ke cewa mun san musta'akhirin wanda suka rage basu mutu ba, kuma yau shi za su mutu. Allah tabaraka wa ta'ala shi kadai ne ya sani, amma kai baka sani. Wa inna rabbaka huwa yahshuruhum. To wa'annan da suka mutu tun farko da wa'anda za su mutu nan gaba, wanda shi Allah shi ya san za su mutu din, Allah ya ce ubangijinka shi zai tada su gaba ki ɗaya. Busa ƙaho za a yi sai ka tarar gaba ɗaya sun tashi. Kafin wannan za a yi busar ƙaho duniya ta tashi. Wa nufikha fi suri fasa'iqa man fis samawati man fil ardi illa man sha Allah. Busa za a yi cikin wannan ƙahon, duk wanda yake doron ƙasa sai ya tafi, wanda yake ƙasa ma sai ya tafi, illa man sha Allah, sai wanda Allah ya so. Summa nufikha fihi ukhra, ayi busa na biyu a ciki, fa idahum qiyamun yanzurun. Wala sai ka taro kowa ya miƙe tsaye ana ta kallo, wallahi kowa ya san ina za shi. Lokacin ba rana ce ta musu bar jayayya. Wa wajadu ma amilu me hadar, abinda ka aikata za a gan shi gashi a gabanka. Ba magana wai a zo ana ta wani magana bane, a'a ga aikinka. Yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw rasula law tusawwa bihim al-ard wa la yaktumuna Allah mai hadisa. Wallahi wa'inda suka saba Allah, suka saba manzo, sai su ce ina ma a daidaita su da ƙasa. Lokacin zaka ga ga aikinka nan gashi nan. Wa ma amilat min khairin, gashi nan zaka same ta muhdar. Wa ma amilat min su'in fa tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan mi ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Albin da ka aikata na mummuna za ka gashi ba a gabanka, ai ba ɓoyayye ba ne gashi. Za ka ba wani abin da za a ɓoye ba ne, ga aikin gashi nan gashi a gabanka tili, gashi kana kallon sharrin gashi a gaban kana kallon sa. Sai ka riƙa fata ina ma tsakaninka da sharrin zai zama cewar akwai nisan mai tsananin yawan gaske tsakaninka da shi. Allah ya ce wallahi ka ji tsoronsa, shi ne wa yuhadhdhirukum Allah wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Allah ya ce ku ji tsoronsa shi, wallahi ku ji tsoronsa, ku ji tsoronsa. Allah ne ke cewa ku ji tsoro na. Ina kallon ku gane me ake nufi. Ku ji tsoro na fa. To haka za a zo a tada wannan ranar. Kuma wallahi haka fuskoki za a ganta gaba guda, wata zuciyar basira haka fuskar take, wata kuma nazara. Wannan ta zunna ayyuf ala biha me faqir. Wallahi ta tabbatar ta shiga uku a ranar. Ba wani hope. In a duniya ne akwai hope, wani za ka iya kiran wani ya kira powerful call. Akwai ta a duniya ko babu powerful call a duniya ne? Akwai powerful call a duniya. Duk matsalar da ka shiga akwai mai fitar da kai wallahi. Akwai matsalar da za ka shiga yanzu a Najeriya shugaban ƙasa ba zai iya fitar da kai ba, akwai ta? Babu. Ko an yanke ba hukuncin kisa yau zai ce ya yafe ma, a doka ka yafu. Ya ce shi ya yafe ma.
In ka kashe mutanen garinku kaf, sai ya ce ya yafe ma. Me zai faru? Sai a ce shi kenan, ya yafe. To amma a lahira wala za ka zo ka tada shi din, shi ba za ka tada shi, shi ma gurfana kansa a ƙasa. Wata ra kulla ummatin mai jasiya. Wala za ka tada shugaban ƙasar da za ka kira da, ko kuma wani da za ka kira, ko janar da za ka kira, ko Alhaji da za ka kira, ko chief da za ka kira, ko malam da za ka kira, za a gan shi ma a gaban Allah ya durƙusar da kai. Ba ta taka yake ba. Wa za ka kira? Abin da zai tseratar da kai kawai, inna ma hiya amalukum uhsiha lakum summa uwaffikum mi iyaha faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada duna zalika fala yalumanna illa nafsa. In ka ga wani abu, to ayyukan ku ne na alheri, gashi nan. In ka ga alheri, to ka yi wa Allah godiya. In ka ga shari, kakka zargi kowa sai kanka wallahi. Da haka abin da zai tseratar da kai kawai aikin ka a wannan rana. To Allah ke cewa wannan rana Allah tabaraka wa ta'ala ya tattara mutane gaba ɗaya inda hu, domin shi Allah hakimin mai hikima da cikin al'amuransa, shi yasa ya ƙyale mu a duniya. Duk abin da ma za ka yi kai din cikin hikimar Allah. Shine ma'anar hakimin a nan gurin. Cikin hikimar Allah bai tankwara mai ce sai mun yi kaza ba, sai aka baka dama a matsayin ka dan adam ka je kai abin da ka ga dama. Domin me yasa? Domin Allah alimun ne, Allah na da ilimin da kai baka da shi. A nan za mu dakata kamar yadda muka dakata a sati mai zuwa. Jikin na ba kwari sosai na abin nan dai yawa salas kawai saba. A yi tambaya kar ta wuce guda uku. Wa alaikum assalam. Amin. Ɗaya dama ɗaya za ka yi, kai biyu ba zan ansa ba.
A matsayina na ɗan kasuwa, sai kwastoma na sai ya kira ni ya ce min yana buƙatar abu zai siya. So ni kuma ba na sai da irin wannan abu. Sai na je gun mai siyarwa, sai na tambaye shi nawa zai ban. Sai ya gaya min abin da zai ban. Ni kuma sai na kira shi, sai na ɗora mishi wani abu a kai. Sai ya zo kasuwa, ya da hakan, sai ya zo kasuwa, da ya zo sai muka je gun mai kayan. Shi mai kaya sai na gaya mishi, to kafin kwastoma na ya zo na gaya mishi cewa to ni ga yanda na sayarwa da kwastoma na, don haka za mu zo da shi. To da muka zo da shi, kwastoma na ya cire kuɗi ya bayar, aka ba shi kaya ya tafi. To sai na dawo gun shi akan ya cire kuɗin shi ya ban nawa. Sai ya ce a'a, riba na ya yi yawa. Sai ya yanki wani abu a cikin riba na. So me matsayin wannan abu?
Ai shi yasa shi Allah sunansa Allah. Wato idan addini aka yi hukunci kana sabawa, sai ka fara ganin dalilin hukuncin. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka sai abu a guri, in za ka sai da shi sai ka intiƙalan ya bar gurin. In ka sai abu mai a guri, sai ka ɗauki abin daga barin gurin kafin ka je ka me ka sai da shi, saboda gudun irin wannan mai abu. Yanzu kaga kai yanzu ka ce kaza, shi yanzu ya fahimci ashe abin ana samun mai riba, bai taɓa tunani ba zai iya sai da shi a haka, sai gashi ya sai da shi a haka. Kai kuma da ya duba sai ga kai gaskiya ba zai ɗauka wannan kuɗin mai ya baka ba. Kai kuma abin da ka yi shine tallakai masa ko kuma sayan abin kai a wurinsa. Idan sayan abin kai a wurinsa, sai ka an samu ƙabazi kuma ka intiƙalin abin ya bar wurinsa kafin ka sayar. Idan kuma tallakai masa a matsayin zai sallame ka, to dukiyar duk da aka sayar nasa ne, sai ya yi ciniki ya sallame ka da abin da zai sallame ka. Ina fata an fahimta. To amma wannan abubuwan da ake yi, kaga ai shi yake ƙara abubuwa yana ɗan yin me. Yanzu kaga ai kuna daga cikin masu sa abubuwa sai tsada ke. Domin wala Allah abin da ake sayar da abin a kasuwa 2,000, to kai kuma ka je ka samu wani ka sayar da mashi 25, shi kuma da ya so abin, abin ya zo masa a gurin a 18, yana da ribar nawa? 200 naira. Kai kuma sai gashi ka samu ribar nawa? 500 naira. Shi kuma yana ganin kai Yanzu ya ɗauka ya baka. Abin da yake faruwa shine ita shari'a irin wannan kayan na ɗin na sha faɗa. Kaga yanzu wannan baka ma ɗauki kayan ba. Gurinsa ne za a zo a saya yana da bambanci da ka ɗauki kayan ka je mai wani waje. Gurinsa aka zo aka yi ciniki kuma shi ya me ya siyar. Kai aikinka kawai da kai ɗaya ne shine ka kawo masa me kwastoma, ka kawo masa da aka dukiya me tashi ce. Sai dai kuma almuslimuna inda shuruɗihim, tunda kun yi sharaɗi a matsayin in ya saida kaza zai baka ne kaza, ya kamata ya ɗauka ne ya baka, amma kuma kai ka san ba zai yi ba. An gane? Kai ma ka san ba zai yi ba. Ya ci ribar 200, kai kuma ya ɗauki 500 ne ya baka, kuma shagonsa kai baka da shago, kuma nan da wata 2 za a zo a kwankwasa masa me, kafin nan ma an tura masa text for already text, please kakkamanta fa saura wata 2 rate ɗinka ya ƙare. Kuma mai shagon ya zo sau uku yana hararsa, ya sai ya zo kamar zai gida shi ya barka da ok na.
Shi wanda ya ƙara kuɗi a wurin kwastoma, ya ce ɗan kwastoma shi ya zo a ƙara mashi kuɗi, kuma kayan ba nashi ba ne, kayan wancan mutumin ne. Inda ya ci ya ci halal ko kuma?
A ai abin da yake faruwa shine ɗan kasuwa yana da damar ya sai da dukiyarsa yadda yake so. Idan wannan abin ana sai da shi 10,000, ya ce zai sayar 100,000, wannan ba laifinsa ba ne.
A ba shi mai dukiyar ba shi.
Amma mai dukiyar ba ya yarda ba, ku gane, ya yarda zai sai da abin me a haka, akan tilas ne ko akan me? In takura shi aka ce sai ya sayar a haka, to kaga a ce sai an ai wanda ya takura shi ya aikata harama, dukiyarsa ce. Amma abin da nake faɗa shine inda zaluncin yake yanzu, kun ga bar ɗauko muku misali ku fahimci maganganun manzan Allah. Kaga manzan Allah ya hana talaqqul rukuban ko kuma talaqqul jalab, waɗanda suke jalabin kaya daga ƙauye. Misali ba ƙauye wanda zai je ya noma ya shigo da kayansa mai cikin kasuwa ya siyar. Shari'a sai ta ce baka isa ka je ka same shi ba, domin a sama al'umma ne sauƙi. Domin shi da ya ɗauko kayansa wallahi riba yake so, kuma in bai samu riba ba zai sayar ba. Haka ne ko ba haka ba ne? To aka ce ka bar shi ya shigo kasuwa da kayansa. Ba ma ke in ya ɗauko kayan zai sai da buhun masara 20,000 ne. In ya sayar 20,000, ku kuma kuna sayarwa 60,000 ne, misali fa nake bayarwa. Kun ga ku kuna samun ribar nawa kenan? Yawwa. Idan ka zo ka riski ba ƙauyen a can hanya, sai ka zo kai ka sai kayan me a hannun wa ba ƙauyen, kai kuma ka shigo da shi kasuwa, tunda kai ɗan gari ne, ai ba za ka sai da shi 20,000 ba, tunda ka san ana sai da shi dubu nawa? 60 ne. Kai idan ka tashi mai za ka ce? Sai ka ce 55,000. Wancan tunda yana buƙatar kaya, bai da kaya, ana ta zuwa nema, sai ya ce ya saya. In aka zo 55,000, in ya tashi sayarwa zai sai da shi 60,000 na da, sai ya ƙara. Kuma shi waɗancan ribar da za su ci da ka hana su, sai manzara ke cewa da'an nas yarzuqu ba'dhum ba'dha, ku bar mutane sashen su su azurta me sashi, ku bar al'umma. Kada ka zo ka ci wai za ka zo ka shiga ka zama middleman tsakanin mutane da suke kasuwa. Ina fata an fahimta. Amma dai mutum na da damar ya sai da dukiyarsa, amma a zo a sanya kuma kayansa ya yi me, ya yi tsada saboda me buƙata ta wani daban. To ita kuma shari'a ce take ta ƙoƙarin ta ga ta kare ba a yi ba. Amma yana da hatsari in ce wane ya yi haramun in ban samu nassi na shari'a da ya haramta aikinsa ba, sai dai in ce bai kyauta ba. An gane? Amma shi mai kaya duk yadda ya sai da kayansa ya daidai, shari'a ba ta haramta masa ba.
Tambayar ta ce arama har yanzu baka fahimta ba.
Na?
Tambayar ta ce baka fahimta ba. Shi wanda ya ce a ƙara kwastoman shi kaya ga yanan zuwa shi ba da kayan. Wani ribar da ya ce ta inganta ko ba ta inganta ba a kayan da ba nashi ba.
To ba za ka haramta masa ba ai. An gane me nake nufi? Ba za ka haramta masa ba. Abin da nake faɗa shi ne dai magana da nake faɗa. Ya ci wata riba a ciki, ya ce a ƙara masa kuɗin kaya, sai aka ƙara.
Ba magana ba za ka haramta masa ne, amma dai ba za ka ce ya kyauta ba. Shi ta ce da kai tsoro nake ji in haramta masa abin da Allah ya halatta masa, ni tsoro nake ji.
Assalamu alaikum. Wannan tambayar shi ni ma yana da
To ku faɗa min fahimta.
Shi fa mutum kwastoma ne yake da shi a waje daban. Misali, to kuma shi bai da wannan kayan. To zai ɗauko shi ya kawo wurinsa, amma sai ya ce a saida masa kaza. Shi kuma ya san wani yadda wannan yake ba da sari. To in aka saida masa kaza nan, in ya dawo bayan kwastoma ya tafi, shi zai zo ya karɓi ƙarin da aka yi a wurin wannan.
Ƙara fito da magana a fili don yanzu ta fara fitowa. Haka ne?
Ka san magana da haka da
To a fito min da ita sosai.
shi wancan bai da kayan, amma yana da kwastoma zai zo siyan kaya.
Wancan bai da kaya.
To ya san wannan kuma yana da shi. Sai ya zo ya samu wannan ya ce kwastoma na yana zuwa, amma kaza za ka saida mishi.
Sai ya amince.
Eh, sai wancan din ya zo, shi din misali shi yana sai da kayan mai bai wuce 12,000 ba. Sai ya ce a saida mishi 20. Sai ya dawo kuma daga baya ya nemi ya karɓi 8,000 a hannun wannan.
To shi yasa nake faɗa muku, nake ce da ku ni a shari'a kaga dai wannan yana da damar ya sai da kayansa nawa?
20,000.
20,000. Amma abin da addini ya nuna mana shine akwai abubuwa na ta faɗa muku da za ku fahimce ni a hankali, za ku fahimce ni na dusa. Nake ce da ku addini ba a so ka yi influencing ɗin me tsadar kaya. Ba za ka je ka riski mutum ba, ka je ka riski ba ƙauye, saboda riskan ba ƙauye zai kawo kaya ya yi mai ya yi tsada. To kan yanzu ka zo ka ci wai a zo a ƙara mutum wani dukiya don kayan ya mai ya yi tsada. Na ce wannan kalma ce da ka faɗa da bai dace ba, amma shi in ya siyar ɗin ya yi haramun bai haramun ba.
Eh, amma shi wancan mai kwastoma wanda shi bai da kayan.
Ba ji ba.
Yanzu ya yi insisting cewa sai ya bayi 8,000, in ya bayi 8,000 na shi ya ci halal shi kenan.
Shi ne nake ce da kai bai kyauta ba. Ku gane me nake faɗa. Na ce da ku me? Ni haramtawa ne ba zan iya ba. Har yanzu kun kasa fahimtar magana ta. Wallahi wannan abin ina jin ƙaiƙayi na aikin da ya aikata, amma na rasa dalilin da zan ce ya aikata me haram. Ni ba su kun gane me nake nufi ba. Duk da cewa domin abin da addini ya haramta shine a riski mai kawo kaya, ba a riski mai siyan kaya ba. Ku gane abin da shari'a ta ce, a riska da a riski mai kawo mai, ba kada a riski mai siyan mai. Kaga a nan gurin ba da nasi. Ba na so in zo in faɗi wata magana wanda za ta zo daga baya Allah ya ritse ya tambaye ya ce malam ina dalili, ni kuma me ban da shi. Ta yiwu ilimi na a nan gurin yayi karanci, ina fata an fahimta, amma dai na kasa kallon shi a matsayin ya aikata me haramun, tunda akwai yarjejeniya tsakaninsu, amma har gobe ina masa kallon bai kyauta ba.
Malam, sai dai in ya fita a fuskan tanajjush. In ya
Akwai idan najas, ai najas shi najashu da malam ke mana bayani shi ne tambihi sil'a ne. Misali zan sayi kaya, na zo gurin ka sayan kaya, nawa ne wannan kayan? Ka ce 2,000 ne misali. Sai ni kuma ce gaskiya ni kayan nan ka sai min da shi 1.5. Ka fahimci mini ke nufi? Kawai asalin kuma kayan abin da ake sai da shi, ina fata an fahimta, abin da ake sai da kayan is less me dan wannan. Misali, ya haƙuri bari fito muku da abin a fili. Kaya ne ake sai da shi naira 500 a kasuwa. Naira nawa? 500 ake sai da a kasuwa. Ni sai na zo gurinka, kai kake sayarwa mal Alhaji Muhammadu. Da na zo zan sai kayan, sai kuka fahimci ni gashi nan wani iri wani iri. Kamata ina zuwa ka ce ga 500, kuɗin kayan 500. Wuf, sai wannan malamin da kusa da kai sai ya rugo, sai ya same ka ce Alhaji Muhammadu da Allah ka saida min da wannan abin 15. Kai kuma ka ce gaskiya kai baka da me, ba za ka sayar 15 ba, dan Allah ka saida min shi. Ina fatan ka fahimta.
A gaban ka kai da ake.
A gaban ka, a gabana, ni da na zo ina tunanin kayan nawa ne, wani ala 500 ne, sai na ji ana ta kokawa a kan me 15, yana ta roƙo Roƙon da yake sai ya nuna min kayan yanzu suna da matuƙar me mahimmanci kuma darajar ta ɗaga, sai ka ƙi sai da masa, shi kuma sai ya bar gurin. Ni kuma sai in zagayo sai in ce to malam, ni ka sai min 1.5 dan Allah. Ka ci ba gana koronowa kaza, wallahi saboda kai ne, sai ka sai da min shi 1.5. To wannan shi muke kira annajas. To da kai da shi kun yi haramun. Ban san ko an gane me nake nufi ba, domin an samu wani ya zo an yi wannan abin ya da kai da shi kun yi haram. Amma wannan issue din shi kuma sai da masa me a kaza ne, ga kwastoma na kawo ba ka sai da masa a kaza, ni ka bani kaza. Wannan shi ne shi ce da ku bai kyauta ba, amma ba na iya cewa ya aikata me haram. Da a ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha me wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkadhib. Kamar malam zai magana.
Assalamu alaikum.
Okay to.
Akaramakallah, na ce akan wannan maganar kuma ka yi bayani a baya, ka ce idan mutum ya mutu da za a ta tunanin shi shekaru da shekaru saboda ya taɓa zukatan mutane. To wannan al'adai irin al'adar inyamurai ce, ba su da shi sai su kai ka wani waje a saida ma da tsada. To ina ga idan mutum ya haka shi ma ya yaudara, kuma yaudara a musulunci hukuncin ta yana cikin munafunci. To in ina ga akaramakallah wannan ba zai iya zama ya haramci ba.
To ai abin da kake so yanzu in faɗa in ce me? Ni kuma na ce ba ni faɗa, har yanzu kun kasa gane me nake nufi. Ni dai ba zan iya faɗa ba ne, har wai ba ku fahimce ni ba ne? Eh, kalmar ne ni ba zan iya faɗin ta in ce me, ba ni da dalili. Yauwa yanzu dai ana ɗan a shiga nan ne a fita nan, a shiga nan a fita nan. An gane? Ita wayannan tsarin ban ganta ba a cikin me tsari na shari'o'i muharrama na albuyu'ul muharrama ba, ban ganta ba. Wala Allah ka da kanka ce wani abu ne wanda yake mai bako, to kuma ka zo ka ce haram, gaskiya ba na iya faɗa. Ku yi haƙuri.
Malam,
Daga kanka zan yi addu'a fa, na gaji.
still a cikin wannan tambayar, shi yanzu misali in ya zo ya saida mara a matsayin 25, to an sallame shi kenan, shi kuma ya tafi wajen kwadagon shi, daga baya zai zo ya anshi abin da toliyar da aka ɗora mai. To cikin shi wanda ya sayan yana yawo cikin kasuwa sai ga irin kayan abin, sai aka saida mar shi 2000, kuma shi kuma sai ya maida wa mai shi akan ai can an saida mar kaza, to bai so shi a bashi kuɗin shi zai je saya can. Shi wancan zai kawo kuɗin?
A'a, ai a addini in dai ka saya an sayar ma an ci me, an gama kasuwa. Eh, in dai ka saya an sayar kuma an sama tafarruqi bil abdani, inda a gurin ne a shari'a ka saya ka saya sai ga wani abokin ka zo, a'a dan uwa ya aka yi ne, ya lahi lau, nawa ne ka sai wannan kaza ne nan 1.5 one me Allah gafara ta sun abin nan, kai ba ni kuɗi na, shi kenan sai ba kuɗin ka tunda ba a samu tafarruki ba. Amma dai har ka ba gurin, a'a. Neman addu'a ga 'yar Malam Abu tana kan giwa, Allah ya sauke ta lafiya. Allah, ni ba ma san Malam Habu ba, amma da kaji an ce Malam Abu ai ka san ma'arufi. Malam Abubakar za ku ce masaka. Ha? Tare muke zuwa fa abin nan, har ba zan taɓa manta da shi ba a duniya. Lokacin da ya ne mota, na hau mota, farkon hawan mota ta, ina tafiya a mota, ashe suna bi na a baya. Allah ba zan manta da wannan ba. Suka ce wannan malam bai iya mota ba. Shi suka ƙi wuce ni, ni ba ma san suna bi na ba, shi suna ta bi na. Muna zuwa wajen bariki sai motar ta mutu. Eh, Malam Habu ba zan manta da kai ba. Aka ta taimaka min sai da aka zo dai aka yi abin nan. Suka ce ai muna bin ka a baya tuntun dan ba mu yarda da iya motar ka. Akwai yaron Hamisu Bigi da yaron Malam Sani na shagon Ayuba da Allah ya wa rasuwa, to Allah ya ji kansu. To ni ban da ma masaniya malam, yaushe ne Bigiyo ne Allah ya masa rasuwa? Wani yaro ne wannan?
Ta je da su. Ina amma da aura.
Eh? A Malam Muntari, kana buƙatar koma asibiti. Ana maganar an rasu kuma kana dariya? A lalle kana buƙatar malam kuma ku kai malam, ku kai malam asibiti wallahi. Wallahi tallahi.
Na gida wani ne.
Eh?
Gida mai yasa.
To kuma shi ne kake dariya? A wallahi ku kai shi asibiti wallahi. Allah na ga muku gaskiya. Kuna jin bayani na? Allah. Ku kai shi asibiti.
Kuna kiran sunansa, a ba an gama magana ba. To Allah Ubangiji ya ji kansu, Allah ya sa sun huta, Allah Ubangiji ya gafarta musu, Allah ya sa aljanna ta zama koma gare su. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.